الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da azumin yau. Yau azumi na shida a cikin wata mai albarka, ranar Alhamis, azumi na shekara 2025, wanda ya zo daidai da shekara 1446. Alhamdulillah, wannan darasi ne daga zawiya na Sheikh Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الميكروفون عليهم هسه كتير.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول: يقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Ubangiji Allah mai girma yana cewa, da a ce wa'yannan wanda aka ambato su, wannan garuruwan da aka ambato su, ko za a ce ƙauyukan da aka ambato mutanensu wanda suka ƙaryata annabawansu kuma suka halaka, da a ce sun yadda kuma sun yi imani da Allah da manzanninsa, kuma sun guji kafirci da fasikanci, da Ubangiji Allah ya faɗaɗa musu arzikinsu daga kowane ɓangare. Daga sama Allah sai ya sauko musu da ruwa mai albarka, daga ƙasa kuma Ubangiji Allah zai cire musu ‘ya'yan itatuwa da dama iri-iri, sai Ubangiji Allah kuma sai ya musu arziki da yawa daga kowane ɓangare a rayuwarsu a cikin garinsu gaba ɗaya. Amma sai dai suka ƙaryata annabawa, sun ƙi yadda da su. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sai suka ƙaryata annabawa, sun ƙaryata gaskiya, sun ƙi yadda da Allah, Sun ƙi yadda da annabawansu, abin da suka zo musu da shi, sun ƙi karɓan imani. Sai Ubangiji Allah ya ce, fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka halaka su, aka yi musu sakayya akan abun da halinsu da yayi, akan yadda suka yi.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Da ko suna cikin aminci da kwanciyar hankali, suna kwanciya, wa'annan 'yan garuruwa ko al'ummu wanda Ubangiji Allah ya ambato su a cikin Alƙur'ani, wato mutanen Sayyidina Nuh, Sayyidina Hud, Sayyidina Salih, Sayyidina Lut, wa'annan mutanen da sun ƙaryata annabawansu ɗin, ko da suna cikin aminci da kwanciyar hankali, su ba ruwansu, suna kwanciya, Ubangijin Allah zai iya saukar musu da azaba suna cikin kwanciyarsu da hankalinsu. Ubangiji Allah zai iya yin haka.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Wata ko Ubangiji Allah ya ce, ko kuma Allah zai saukar musu da halaka suna cikin wasansu da yare-yarensu da cikin kasuwancinsu da rayuwarsu da shagalinsu na yau da kullum da rana tsaka. Ubangiji Allah a cikin aminci suke, amma zai iya saukar musu da halaka domin abin da suka yi. Ubangiji Allah zai iya yin haka. Don Sayyidina Hassan al-Basri me ya ce? Yace, al-mu'minu ya'malu bi ta'ati wa huwa mushfaqun khaifun wajil, wal fajiru ya'malu bil ma'asi wa huwa mutma'in wa amin. Sayyidina Hassan al-Basri ya ce haka, ya ce da mu'mini salihi yana aikata alkhairi, yana bauta wa Allah, yana ibadarsa, yana gudanar da ibadarsa, amma duk da haka zuciyarsa samsam bata kwanta ba, yana jin tsoron Allah: shin abin da nake yi daidai ko ba daidai ba? Shin idan na je lahira ina cikin masu wanda aka karɓe su ko ba na cikin su? Yana ta waswasi a zuciyarshi, sam hankalin shi bai kwanta ba. Amma fa kafiri yana cikin fasikanci, yana cikin ƙaryata annabin shi, yana wannan, yana wancan, amma hankalin shi a kwance yake yi kaman ba lahira. Allah ya kiyaye mu.
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa al-khasirun. Wato afa aminu iyahum bin ni'ma hatta yuhliku fi ghaflatin, suna cikin kwanciyar hankalinsu da ni'imar da suke cikinta, ba ruwansu, ba su damu ba, sun kwantar da hankalinsu. Amma fa babu wanda zai tsira daga azabar Allah, kuma babu wanda zai yi haka da rayuwarsa sai dai kafiri fasiki. Amma dai mumini kam yana da ɗan tsoron Allah, amma su suna cikin aminci, amma ba wanda zai tsira daga azabar Allah idan har bai yi imani da shi ba.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء لأصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. Ubangiji Allah ya saukar da ayan nan ana gargaɗan kafiran Makka, za a nuna musu cewa su fa ba su wuce wa'ancan kafirai da Allah ya halaka su, Allah zai iya saukar musu da azaba su ma da suka kafirta, suka yi kafirci.
Kuma suka ƙaryata Annabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ubangiji Allah ya ce menene? Awalam yahdi lil ladina yarisuna al-ardha min ba'di ahliha. Ubangiji Allah, da a ce wa'annan suka yi imani wanda suka gaji ƙasa bayan wa'ancan mutane, amma kuma sun ƙi su ma sun ƙi yadda, sun ƙi imani, to Ubangiji Allah in ya so su ma fa zai halaka su da zunubinsu. To shin me yasa Ubangiji Allah bai halaka su kamar yadda ya halaka kafirai ɗin? Dalili kuwa domin darajar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun kula mun lura, al'ummu da suka wuce, duk wanda ya ƙaryata Annabi, duk wanda ya kafirta, duk wanda ya yi izgilanci a lokacin annabinsu, to Ubangiji Allah yana halaka su, a take a take ake halaka su. A zamanin jahiliya kuwa, idan mutum ya yi laifi, sai ka ga da safe in ya tashi za a rubuta mishi a nan a goshin shi, zai tashi da rubutu laifin da ya yi shi ɗin, za a ambato sunan shi a rubuta mishi laifin shi da ya a fuskansa, zai tashi da shi. Hakan nan kuma sai a taru bakin ƙofan gidansa, za a tarar da rubutun nan da sassafe za ku ga an rubuta shi a bakin ƙofan gidansa, wane wane ya yi laifi kaza. Ai ta gogewa ba zai gogu ba, abu ya zo daga Allah can. To amma mutanen Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a yi musu haka ba. Me yasa? Shi al'ummar Sayyidina Muhammad Allah ya girmama su, ya fiffita su, muna ta cin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi fa azabarsa, shi shi kaɗai za a yi mishi tambaya a cikin alƙabari. A kabarinka, mutum a kabarin shi, shi kaɗai za a yi mishi, za a sitirta shi saboda ba a duniya za a duba ba, sai dai shi shi kaɗai. Wannan duk darajar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Ubangiji Allah ya ce, awalam yahdi lil ladzina yarisuna al-arda min ba'di ahliha an law nasha'u asabnahum bi dhunubihim wa natba'u ala qulubihim. Da kuma muka toshe basirarsu, muka ɓatar da basirarsu, da ba za su gane komai ba, ba za su ji, ballantana har su ɗauka. Ubangiji Allah ce shi mai iya yin haka, amma don darajar Annabi sai aka bar shi.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها. Wato waɗannan garuruwan da suka wuce, muna baka labarinsu ne ya Muhammad. Allah haka ya ce a cikin wannan aya. Waɗannan garuruwa da suka wuce, muna baka labarunsu ne ya Muhammad. Muna ba da wani daga cikin labarunsu ne, yadda mutanensu suka ƙaryata annabawansu, kuma yadda Ubangiji Allah ya halaka su. Wasu ɗin Ubangiji Allah ya halaka su da ƙasa ne ta tsage su, ta tsage sai aka zubu a cikin ƙasa ta rufu da su. Wasu kuma Ubangiji Allah ya turo musu da duwatsu na wuta daga sama, aka jajjefe su da su har sun halaka sun mutu. Wasu kuma Ubangiji Allah ya sa su abin nan, ya kashe su a cikin ruwa. Ya kashe su a cikin ruwa, sun masu nutsuwa. Ya nutsar da su a cikin abin nan, nutsewa ba? Yawwa, ya nutsar da su a cikin ruwa. To, Ubangiji Allah yana ba wa Sayyidina Muhammad labarin haka, da fatan mun gane. To, shine ya ambato a cikin wannan sura, yana ce, "Tilkal qura naqussu alayka ya Muhammad, walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati." Domin annabawa, mun aika musu annabawa, sun zo musu da hujjoji, sun zo musu da ayoyi, sun zo musu da mu'jizozi, amma sun ƙi yadda da haka. Don haka Ubangiji Allah ya halaka su da wannan nau'i nau'i na azaba da ya faɗa a cikin wannan sura, ya faɗa a Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Hakan nan Ubangiji Allah yana toshe basiran zukatan kafirai, wanda zai hana su ji, zai hana su jin nasiha, ballantana ma har su samu su yi aiki da ita, don kafircinsu ya yawa har zukatansu sun bushe, ba za su ji ma komai, ballantana ma har za su ji nasiha ko su yi aiki da ita.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Wannan aya, Ubangiji Allah mai girma yana cewa mutane yawancinsu ba su da alkawari, yawancinsu suna saba alkawari, yawancinsu ba sa cika alkawari. Ubangiji Allah ya san bayinsa, shi ya halicce su domin abin da suka yi shi. Wannan aya tana ba mu ma'ana yadda al'ummu wancan yadda suka yi da annabawansu. Sai su ce wa annabi, mu in kana so mu yi imani da kai, sai ka kawo mana mu'jiza ko aya ta kaza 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 kaza. Wannan aya sai su siffanta ma wannan mu'jizan da suke so a aiko musu da ita. Idan ka kawo mana wannan ayar, za mu yi imani da kai, za mu yi imani da Allah, za mu yadda da maganan da kake faɗa. Amma ko idan abun ya faru, kamar Sayyidina Salih, suka ce mishi ka cire mana irin wannan kaza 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 dabban nan, ya cire musu ita, amma sun ƙi yadda, ba su da alkawari kenan. Haka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi da yawa wanda kafirai suke ta tambayarsa, muna so ka tsaga mana wata biyu, ya tsaga musu. Ya roƙi Allah, Allah ya tsaga wannan wata biyu. Amma duk da haka sun ga haka sun ƙi imani, sun ce wannan sihiri ne, wannan sihiri ne. Suna so ya canja musu abin nan a duwatsu wai su zama kuɗi gold mai duk ba abin da mu'jizan da kafirai suka tambayi Sayyidina Muhammad Allah bai yi masa ba. Amma duk da haka sun ƙi imani, sun ƙi imani da shi, sun ƙi yadda cewa wannan annabi ne na Allah. Shine Ubangiji Allah ya san bayinsa, ya ce duk gaba ɗayan mutane, yawancin mutane ba su da alkawari, suna da saba alkawari, kuma ba su da cika alkawari. Shi Allah kaɗai yake cika alkawari.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wannan kuma Sayyidina Musa, shi ma annabi daga cikin annabawa wanda aka ambato su daga farko, bayan su kuma gashi sai an aiko Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Suka ce, Allah subhanahu wataala ya ce, summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'i fazalamu biha fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Ubangiji Allah ya ce bayan wa'annan annabawa sai ya aiko Sayyidina Musa alaihi salam da ayoyinsa da mu'jizojinsa ga Fir'auna sarkin Misra a wancan zamani. Sayyidina Musa alaihi salam. Fir'auna kowa ya san shi, ya san me ya aikata a duniya kafin ya tafi. Sayyidina Musa annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, mashhuri ne, kowa ya san shi. Allah ya aiko shi ga Banu Isra'il, au Bani Isra'il. Bani Isra'il mutane ne, a lokacin da Sayyidina Yusuf, ‘yan uwan shi sun ɗauke shi sun je sun jefar da shi a cikin rijiya, sai Allah ya kawo matafiya masu zuwa Masu saida kaya, sai suka ɗauke shi suka je da shi can Misra, suka saida shi a cikin Misra. Sai ya zama azizu Misra. To, a can sai iyayen shi ya kawo a ƙarshe dai da baban shi yana neman shi bai same shi ba, sai ya da ƙarshe da aka samu Sayyidina Yusuf, baban shi ya ji inda yake, ya ɗauko ya abin nan, suka zo wajen baban shi mai sai Sayyidina Yusuf ya ce wa baban shi ya ɗau an shi ya ɗau mutanensa duka su zo su shiga Misra, yadkhulu Misra insha Allahu amini. Da suka shiga Misra sai suka zauna gaba ɗaya a cikin Misra wannan. Sun zauna a can, sai Sayyidina Yusuf zamanin shi ya wuce, mutane wannan ƴan wannan Bani Isra'il wannan su ne ana cewa su ne mutanen yaran Sayyidina, wato jikoki, jikoki, jikokin Sayyidina Yaqub. Yadda yaran shi suka zo suka shiga Misra, da suka yi aurayya, suka hayayyafa a Misra, sai ya Bani Isra'il wannan su jikokin Sayyidina Yaqub, baban Sayyidina Yusuf. To, su ne wanda suka cika Misra, sai Ubangiji Allah ya aika musu Sayyidina Musa. Sayyidina Musa. To, Sayyidina Musa da a lokacin kafin haifuwan shi, Fir'auna ya mallaki wa'annan mutane. Ya mallaki wa'annan, abin da ya sa mun kawo tarihin Sayyidina Yusuf ɗin, mun yi magana shi saboda wa'annan jikokin shi ne wanda suke cikin Misra ɗin. Domin mutanen Misra na gaske ana kiransu Aqtab. Amma mutanen su Sayyidina Yusuf ɗin su ne wanda ana kiransu Bani Isra'il, su ne kuma wanda Allah ya aika musu Sayyidina Musa. To, Sayyidina Musa kafin a haife shi, Fir'auna ya mallaki mutanen nan sosai, ya mallake su, duk mutane ya mai da su bayinsa ne. ونادى فرعون في قومه فقال أنا ربكم الأعلى. Ya ce musu, "Ni ne Ubangijinku." Mutanen nan duk ya saka su a ƙarƙashinsa, sai zai yi da su abin da ya ga dama yake yi da su, da mutanensa. To, ana nan a haka, sai wata rana Fir'auna ya yi mafarki. Mafarkin da ya yi shi, wai ya ga wuta ne ta fita daga Baitul Maqdis, daga gidan Maqdis wuta ta fita. Ga wannan wutan da ta zo ɗin, sai ta cinye gaba ɗaya abin nan, benaye na Misra, ya cinye duka gidajen Misra da mulkin Fir'auna da komai, wutan nan ta cinye duka, sai Bani Isra'il kaɗai bata taɓa su ba. Sai abun ya tsorata shi. Abun ya tsorata shi sosai. Sai ya ce, a je a kirawo duka masu sihirin nan, masu tsubbu, duk a kirawo su, su zo, su gane masa wannan mafarkin, sannan su fassara masa, saboda ya san me yake ciki, me yake gudana. Fir'auna aka tara mishi ‘yan sihiri, sahirai wannan duk aka tara mishi suka zo. To amma duk suka duba duk abin da yake ba su akan cewa za a haifi ɗa daga Bani Isra'il. Ɗa ɗin kuma zai zo, shi ne zai kashe Fir'auna. Fir'auna sai hankalin shi ya tashi. Ya tashi fiye da yadda ake tsammani. Sai ya ce, duk mace tana da ciki, a kashe ta, a cire ɗan a cikinta a kashe shi. Duk mace in ta haifi ɗa namiji, a kashe shi kawai. Kuma duk yara ƙanana ƙananan nan duk a kashe shi, a kakkashe su. Kafin nan ma shi Fir'auna yana kashe yara, yana kashe Bani Isra'il, ana lalata da matansu, ana kakkashe su, ana yayyanka. Amma ballantana ya ji wannan magana. To duk kowane mace, wace mace tana da ciki sai a kashe ta, a kashe ta, za a cire ɗan kuma sai a yanka shi. Sai a lokacin sai mamar Sayyidina Musa tana da ciki, sai Allah ya kare ta, annabi ne, kuma shi ne za a aiko shi. Sai ta haifi ɗanta namijin nan, sai ta ce, "Ya Allah, Ina ga yaron nan ya zo, ina zan saka kaina? Sai Allah ya ce, ki sa shi a tabut, ki sa shi a akwati, ki aje shi a cikin ruwa ya tafi. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Yana tafiya a cikin ruwa, yana tafiya, da ya je daidai, wa qala li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Sai ya ce, Allah sai ya ce mata ta aiki ƙanwarsa, yayarsa ɗin, ta bi hanyar ta ga ina zai tsaya. Sai yayar tana bin shi da hankali, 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 ai ta ga inda ya tsaya. Sai wasu bayi na Fir'auna, na gidan Fir'auna da ‘yar shi suna nan, wai bayin shi nan suna nan a bakin kogi, suna wanki, suna wanka, suna dai bakin kogin. Sai suka ce, sai suka gan shi, sai suka ɗauka suka tare. Da suka ɗauka suka fitar da akwatin nan, suka buɗe, suka samu ɗa. Ku duba hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum wai ana so a tsirar da shi daga mutuwa, kuma sai a sa shi a wurin mutuwa. Akwati fa aka sa, an sa shi a ruwa fa, kuma babban kogi, ba irin kogin mun nan, kuma sabuwar haifuwa. Wannan ni'ima ce fa ta Allah. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi da kariyarsa. Sai wa'annan suka ɗauka suka je wajen Asiya, Nana Asiya matar Sayyidina Fir'auna, matar Fir'auna, sai suka ce mata fa ga yaro, muka samu yaro a cikin ruwa. Sai aka kawo shi, sai Fir'auna hankalin shi bai bashi ba, ya gan shi ya ce fa ni zan kashe wannan yaro. Sai ta ce la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Kada ka kashe shi, wataƙila ko zai zama mana ɗa, ka bar shi, ka bar shi, kada ka kashe shi, ko zai zama mana ɗa, tunda su ba su haifu ba. Sai ya bar shi, ta yi dai mishi sosai maganganu dai haka, ya yadda ya bar shi. Yaron nan yana gidan Fir'auna, kowane madara ana ba shi baya sha. Kowane mace in ta zo za ta shayar da shi, ba zai karɓa ba. To ita yayar tashi ɗin tana bibiyan harakarsa. Sai a ɗaukan shi a kai shi kasuwa wajen matan da a da ɗin mata suna zaune suna shayar da ‘ya'ya ana biyan su kuɗi. Sai an kai shi za a shayar da shi ma ya ƙi karɓar nonon kowace mace. Gaba ɗaya baya shan madaran. Sai yayar shi ɗin ta ce, zan nuna muku wannan wata, wani zan kai ku wajen wata mata, wataƙila za ta shayar muku da shi zai sha. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum. To, sai suka ɗauke shi, suka kai, sai aka ce a je a kira matan. Fir'auna ya ce a je a kira matan. Ita kuma a lokacin tana gida, duk hankalinta yana bibiyan ɗanta ɗin ne. Sai aka ce a ɗauki yaron a kawo shi. Ta ce ita ba za ta iya fita ba, tana da mijinta kuma tana da yaranta ƙanana, ba za ta iya fita ta bar gidan ba. Don haka sai Allah, inna radduhu ilayki, sai Allah ya mayar mata da ɗanta kamar yadda ya mata alƙawari. Aka ɗauki yaron aka kai mata, tana shayar da shi, ta yi wasa da ɗanta, sai a ɗauke shi a kai shi gidan Fir'auna ɗin. A ɗauka a kai mata ta shayar, sai a mayar shi. Ana nan, ana nan, sai wata rana Fir'auna ya cire kujerarsa na mulki ya zauna. Yana zaune a fadarsa. Sai shi Sayyidina Musa lokacin ƙarami ne, sai yana wasa da gemun Fir'auna. Yayi wasa, ya kalli Fir'auna haka, yayi wani dai haraka. Da yake tun an haife shi annabi ne ai. To sai Fir'auna duk hankalin shi ya tashi. Hankalin shi gaba ɗaya ya tashi. Sai ya ce menene? Ya ce, kai, wannan ba yaro ba ne, sai na gwada shi. Wasu masu fassara suka ce ya kawo kwano biyu, ɗaya an cika ta da Gwalagwalai da zinarai da komai, wata an cika ta da garwashi. Wasu kuma suka ce a'a, an cika kwano ɗaya da dibino, ɗayan kuma an cika ta da garwashi. Sai Fir'auna ya ce Sayyidina Musa ya bar yaron nan ya je ya zaɓa. Yaron nan yana tafiya, yana tafiya santa gurin wannan kwano na dibinon nan. Sai Allah ya juye shi, ya je ya taɓa garwashin. Sai ya sa shi a harcensa kaɗan, ya taɓa harcensa, ya ƙone sa a harcensa, ya ce hankali shi ya kwanta. Fir'auna ya ce yaro ne. Ya ce yaro ne wannan. Shi kenan. Sai shi Fir'auna hankali shi ya kwanta, ya zauna. Sayyidina Musa yana nan, yana nan a cikin gidan Fir'aunan nan. Sai wata rana Sayyidina Musa ya fita, irin ya fita irin cikin gari da lokacin da kowa ya shagala da aikinsa, kowa bai juye hankalin shi wa Sayyidina Musa ba. Sai Sayyidina Musa ya fita cikin gari, sai ya samu wasu mutane guda biyu suna faɗa. Mutane, a lokacin Sayyidina Musa yana kiran Fir'auna zuwa Allah, yana ta ce mushi ka zo wa Allah ne, gashi nan ga kaza ga kaza, amma Fir'auna irin yadda annabawa wancan suke faɗa, yana kiran shi ka bauta wa Allah, ka bar ce kai Allah, kai wannan, kai wancan. Fir'auna ya ƙi. Sai wata rana suna zaune, sai Sayyidina Musa ya fita, fitan da ya sai ya samu mutane biyu suna faɗa. Da ya samu mutane biyu suna faɗa, sai Sayyidina wancan ɗayan mutumin shi ya yarda da Sayyidina Musa, ya yi imani da shi. Ƙissa ta Sayyidina Musa tana da faɗi da yawa, amma za mu ɗan taƙaita ta ne. Sai Sayyidina Musa da ya same shi, sai ya riƙe mutumin, wai zai tare shi ne, zai riƙe shi daga shi ne. Da zai riƙe shi, sai shaiɗan ya tashi ya kashe mutumin. Da Sayyidina Musa ya riƙe shi haka, sai mutumin ya mutu. Sai ce, "Haza min amali shaitan." Ya ce wannan kuma daga aikin shaiɗan ne, ya tashi ya kashe mutumin nan. To duk mutane suna ta surutun cewa ga Musa ya kashe mutum, Musa ya kashe mutum, Musa ya kashe mutum. Sai magana ya je kunnen Fir'auna. Sai Sayyidina Musa ya je dai ya ɓuya wani gefe. Sai hakan nan wata rana ma ya fita zai tafi. Sai ya samu wannan mutumin da suke faɗa da wancan mutumin, still suna faɗa da wani kuma du. Sai ya ce shi mutumin kuma sai yana kiran Sayyidina Musa ya zo ya taya shi, ya taimaka masa. Sai Sayyidina Musa ya je, zai yana so ya raba su, sai ya ce, "Aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, kana so ka kashe ni kamar yadda jiya ka kashe mutum?" Sai Sayyidina Musa ya bari. Sai wani mutum wanda ya yi imani, yana cikin gidan Fir'auna, amma ya yi imani da Sayyidina Musa, ya yi imani da Allah, ya bi Sayyidina Musa, amma ya ɓoye imanin shi a zuciyarshi. Sai ya ji Fir'auna ya ce a je a nemi Musa ko ina, tara mutane a zo a kashe shi. Sai mutumin ya gudu ya ce wa Sayyidina Musa, "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin." Mutanen nan fa sun taru suna so su kashe ka, don haka da kai sauri maza maza ka fita daga garin nan. Sai Sayyidina Musa ya fita yana tafiya haka ya shiga Madiyan, wannan garin na Sayyidina Shu'aib, gari na Sayyidina Shu'aib, Madiyana. Da ya tafi sai ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya zai huta. To a kusa da bishiyan nan akwai abin nan, rijiya. Rijiyan nan mutane duk suna ɗiban ruwa daga cikin wannan rijiya. Sai ya ga wasu ‘yan mata guda biyu suna zaune ba sa ɗiban ruwa. Sai ya ce musu, "Me yasa ku mutane duk suna ɗibawa suna ba dabbobinsu suna sha, amma ku kuna zaune?" Qalata la nasqi,
حتى يصدر الرعاء.
Aha, qalata la nasqi al-ri'a.
حتى يصدر يصدر الرعاء وأبونا
حتى Aha, wa abuna shaykhun kabir. Mu yanzu ba za mu iya ba, mutanen nan da yawa, kuma mu babanmu tsofo ne, ba shi da ƙarfi, don haka ba za mu iya ba, har mutanen da suke ɗiban ruwa ɗin su watse su bar wurin, sai mu ma mu ɗan ɗiba. Mutane kuma don mugunta da suka tashi suka gama, sai suka rufe dutse, abin nan rijiyar da wani ƙatoton dutse mai nauyi kuma, sai su suka tafi. Shikenan sai Sayyidina Musa, shi kuma Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi tsayi da ƙarfi sosai. Sayyidina Musa kawai ya matsar da wannan dutse da hannu ɗaya kawai, sai ya ɗiba musu ruwa, ya sa duk dabbobinsu sun sha sun ƙoshi, sai suka tafi. Sai ya zauna a gurin. Amma kafin ya je Madiyana ɗin, ya roƙi Allah, Allah ya mishi mafita mai kyau. Ita ce mafitan da Ubangiji Allah ya masa. Sai yaran nan suka je suka ce wa babansu, yau muka samu wani mutum yana da ƙarfi, ya taimaka mana, sai ya buɗe rijiya, wannan dutsen nan da ake rufe abin nan rijiya da shi ɗin, ya buɗe ta ya ɗiba mana. Sai ya ce, to ku je, ku je ku kira shi ya zo in ba sa ladansa. Suka je suka samu Sayyidina Musa yana wurinsa. Sai ɗayan ta je mishi da ladabi da biyayya, ba kamar yaranmu na yanzu ba, ka zo babana yana kiranka. A'a, ba haka ba ne. Ta je mishi da ladabi da biyayya, sai ta zauna mishi ta ce, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babana yana kiranka saboda ka zo, wai zai baka ladanka akan wannan ruwan da ka ba mu, ka sa mana, ka ba mu, ba dabbobin mu sun sha din. Sai suna tafiya, iska tana ɗaga riganta. Sai Sayyidina Musa annabi ne, sai ya ce, ki bi bayana, sai ki dinga kwatanta mun hanya. Ku duba annabi. Sai ya kaita, ita tana bin bayan shi haka, tana nuna mishi hanya har sun iso gurin baban. A yadda malamai masu fassara suka ce, da ya je bayan sun tattauna sun gama maganansu, sai ya ce shi zai aurar mishi da 'yar shi. An ce dai an aurar mishi da ƙaramar. Sai ya ce mishi, zan baka 'yata wannan, amma za ka zauna da shi, za ka zauna da ni a bisa sharaɗi, za ka zauna samaniya hijaj, wato shekaru 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, amma idan ka ƙarasa 10, wannan kuma daga gare ka ne. Sai Sayyidina Musa ya zauna, ya yi mishi shekara 10 yana ta mishi aiki, aiki, hidima. Sai ya tashi ya ɗau matan shi, sun tashi komawa garinsu. Yana so ya koma inda aka aike shi ɗin, ya je ya gama aikon da Allah ya masa. Da ya ɗauke su suna tafiya a jeji, ga gari da sanyi, ga duhu, babu yadda Sayyidina Musa zai yi. Sai ya ajiye su, ya ce musu, to ku zauna a nan, na ga wani haske a can, wancan haske zan tafi in duba, la'alla ko mutane ne suna zaune sun kunna wuta, sai in ɗiba maku garwashi in kawo muku, sai ku ɗan ɗima kanku da shi. Sayyidina Musa yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya gurin hasken nan. Da ya iso, ya ga wata bishiya ce babba, bishiyan ga haske ne ko ta ina yana fita daga ita. Sai Allah ya ce mishi, aqbal wala takhaf innaka minal aminin.
Allahu Akbar.
Ka zo, kada ka ji tsoro. Fakhla'na alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa.
Allahu Akbar.
Ka cire takalmanka ka iso. Sai ya ji magana ne ake masa. Me yasa ana kiran Sayyidina Musa Kalimullah? Me yasa Kalimullah? Wato shi yana magana da Allah, amma min wara'i hijab fa, bayan hijab. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai wanda yayi magana da Allah, ya tafi wajen sama ya samu Allah yayi magana, amma Sayyidina Musa Ya yi magana da Allah amma ba min wara'i hijab. Da ya je wajen bishiyar, sai aka ya ɗiba aka ba shi wutan nan, sai Allah ya ce mishi, "Ma tilka biyaminika ya Musa? Menene a cikin hannunka na daman nan da kake riƙe da shi?" Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace ina wannan sanda ce, ina jingino a ita, kuma ina abin nan kiwon dabbobi na da ita, kuma ina da ma'anoni wasu a cikin wannan sandan. Sai Allah ya ce, "Alqiha." Allah ya ce, "Ka aje wannan sandan a ƙasa." Fa iza hiya hayyatun tas'a. Da ya aje ta sai ta zama maciji. Sai na Musa ya ji tsoro. Sai ce, "Khuzha wala takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula." Ka ɗauke ta, kada ka ji tsoro. Za mu mayar da ita akan yadda da take.
Allahu Akbar.
Sai ce ka ɗauke ta. Sai Sayyidina Musa ya ɗauki wannan sanda. Sai ya koma ga mutanensa. Sai ya je ya shiga gari yana ta da'awarsa. Ya je gurin Fir'auna. Sai ya ce wa Fir'auna wai shi Allah ya aike shi wajen Fir'auna ya ji tsoron Allah, ya bi Allah. Sai Fir'auna ya ƙi. Sai ya ce mishi ya kawo mishi wata mu'jiza ko aya ko dalilin cewa shi annabi ne na Allah. Sai ajiye sandan, sandan ta yi maciji, sai ya ɗauki sandan. Sai Fir'auna ya ce a je a kira duk masaharan nan masu sihiri, duk gaba ɗaya su zo. An kira su. An ce kowa ya ajiye sandan shi, shi ma gashi Musa ya zo da wani salo. Sai ya ajiye sandan, kowa ya ajiye sandan shi. Sai sandunan su nan suka zama kamar maciji. Macijai ne suna ta yawo. Sai Sayyidina Musa ya ji tsoro. Sai Allah ya ce, "Ka ajiye sandanka, kar ka ji tsoro." Da ya ajiye sandansa, sandan ta zama maciji babba, sai ta haɗiye wannan macijai ɗin gaba ɗaya. Sai ta haɗiye su gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
To, wannan annabi Sayyidina Musa ne. To sai matar Fir'auna, zan taƙaita abun ne yayi yawa. In ma gobe za a ƙarasar, Allah ya kai rai da lafiya, sai a taƙaita a nan, gobe in Allah da za mu. Sai matar Fir'auna, Sayyada Asiya, sai ita kuma ta yadda ta yi imani da Sayyidina Musa. Kullum tana zuwa bayan gari, ta yi ta bauta wa Allah, ta yi ta bauta wa Allah. Fir'auna sai ya ji labaru. Sai ya ɗaure ta, an sa kataki ne, katako katako ne, aka ɗaɗɗaure ta a rana kwana, an ce kusan wata 4 ne ko shekaru 4 ne, ana ta azabtar da ita, ana ta azabtar da ita. Ita kuma fa me take roƙon Allah? Akwai addu'an da ta yi, akwai addu'an da take wa Allah. Menene addu'an ta ɗin? Qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Kullum addu'anta. Ita ba bata ce rabbi a'tini aljanna, bata ce ya Allah ka bani aljanna kawai. Ba haka ta ce. Bata ce ya Allah ka bani aljanna kawai ba. Ta ce rabbi ibni li indaka baitan. Ya Allah ka gina mun gida kusa da kai a aljanna. Ita tana so dai ta zauna wajen Allah ne kawai. Ita ba aljanna take so ba, ita Allah take so. To a yayin da ana ta azabtar da ita, sai dariya take yi. Tana gama kuma abun nan, masaukinta a aljanna ɗin. Dariya take yi, dariya take yi, dariya take yi. Sai suka je suka ce wa Fir'auna, matarka nan fa ta haukace fa. Ta rasa hankalinta, ga ta nan muna ta azabtar da ita, wahala da meye meye, amma muna gani tana dariya. Bari mu dakatar da ƙissa a nan. In Allah yarda, gobe za mu ci gaba, insha Allah.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Faqala Musa, وقال Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Sai Sayyidina Musa ya ce wa Fir'auna, ni fa manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci, shi ya aiko ni gare ka.
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق.
To gaskiya fa ni ba zan taɓa yin ƙarya wa Allah ba. Don Allah girmansa a wajena ya fi ƙarfin in yi masa ƙarya, ya fi ƙarfin in masa ƙarya. Wannan magana gaskiya ce, ni Allah ne ya aike ni a gare ka in zo in sanar da kai, in faɗakar da kai.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. Na zo maka da aya da bayani, na zo maka da mu'jiza daga Ubangiji Allah, sai ka aiko mu tare da ni, sai ka bani bani Isra'il, mutanen da suka yi imani, ka ba mu su mu koma ga ƙasashen iyayensu, wajen kakanninsu, ƙasa mai sarki, wato Baitul Maqdis. Za mu je can su yi ibadarsu.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. Idan har ka zo da wata aya ko wata mu'jiza, ka kawo ta idan har kana gaskiya. In ji Fir'auna yana faɗa wa Sayyidina Musa haka, ya ce mishi in har ka zo da aya ta gaske, to ka kawo ta mu ganta. Shine inda lokacin da Sayyidina Musa ya ajiye sandan ta zama maciji.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Sai Sayyidina Musa ya ajiye sandan, sandan sai ta zama maciji.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Sai Sayyidina Musa ya cire hannunsa, hannun nan sai ta zama fara haske ne. Ina idan ka buɗe ka kunna wannan gulob na wuta ɗin, to sai kaga zai fari, to hannun har ya fi haka kamar tauraro ne. Ya yi wani haske wanda duk wanda ya gani ya yi mamaki a wajen.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Sai shugabanni da manya-manya na kusa da Fir'auna, fadawan Fir'auna, sai suka ce wannan ba shakka mai ɗan sihiri ne, yana sihiri ne wannan abun shi, ba wai aya ne daga Allah ba, wannan sihiri ne. Wannan gado ne nasu. Duk annabawa, wannan annabawa wanda suka riga su, duk komai da suka zo da shi wa mutanensu, sai dai su ce musu wannan sihiri ne, ba za su taɓa yadda da wannan cewa daga Allah ne. Sun kuma san cewa Allah ya fi ƙarfin wannan ai. Allah ya fi ƙarfin wannan duka. Da sihiri da mai sihiri ba duk Allah ne ya halicce su ba? To dan wannan abu Allah ba zai iya yi ba? Ba su da rabo.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Suka ce wa Fir'auna, wannan fa sahiri ne, so yake cire ka daga ƙasarka, ko ya hana ka mulkinka, ya cire ka daga mulkinka. Menene za ka umurce ni da ka umurce mu da shi da za mu yi shi? Wani umurni ne za ka ba mu wanda za mu yi maka?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. Allahu akbar. Sai suka ce ma Fir'auna, Menene ra'ayinka akan zaka aika mana a cikin garuruwa gaba ɗaya, sai a zo a tara dukkanin masu sihiri gaba ɗaya, a zo a taru a duba lamarin wannan mutumin da so yake cire ka daga cikin gari? Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu a husnul khitam, kuma Allah ya karɓa duk ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa, abinda kuma ba mu yi daidai ba, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.